Wato raya matattu, an bashi warkar da marasa lafiya, har sai da aka yi shela aka fara a duniya duk kowa ta ji. Manzo Allah kuma ba a fara ba. An je yaƙi, an cire idon Katada. Manzo Allah ya kama idon, ya daddalo, ya mai da shi, ya saita shi, ya mai da shi. Katada ya ce sai saboda ganin da nake yi da idon, sai da na ce da ma duka guda biyu aka cire, domin hannun manzon Allah ya taba wannan idon ya fi ɗaya idon ƙarfin gani. Ya ce da ma an cire duka guda biyun ne. Ya ce hannun manzon Allah wa adat ala Qatada ta aina fa hay hatta mamatu hinna jila'u, ta mayar da ido ga Qatada har ya mutu yana gani da idon sa guda ɗaya. Wani mutum bawan Allah ya zo yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya masa addu'a, ya masa tofi, ya shafi idonsa. An ce yana ɗan shekara 80 yana sa zare a cikin allura. Yana ɗan shekara 80, saboda mu'jiza, yana sa zare a cikin allura na hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yaƙin Tabuka, musulmai sun sha yunwa, sun sha wahala. Sai manzo Allah ya ce, "Bilalu, akwai wani abu nan da za a samu a ɗanci?" Sai ce, "Ai ba komai ya Rasulullahi." Sai ce, "Je ka duba burgamin mutane mana." Bilalu ya je ya nace ko ina, ya dawo ya ce, "Rasulullahi, ba komai ba." Sai ya ce, "A koma dai." Ya je ya ɗauko, sai ya ɗauki wannan jaka sai ya karkaɗe. In ya ɗauki wannan ya karkaɗe, sai ga ɗaya ta faɗo. Bayan da duk ya caje, bai samu komai a ciki ba. Manzo Allah ce, "Ka dai duba." In ya karkaɗe wannan, sai ɗaya ya faɗo. In ya ɗauki wani ya karkaɗe, sai biyu su faɗo. Sai da ya samu dabino guda bakwai. Sai ce, "To ya Rasulullahi, ga abin da aka iya samu na." To ai da ka ce ba komai. Sai ce, "Eh, ai yanzu na je na sake bincikawa dai, an samu wa'annan guda bakwai." Sai manzo Allah ya ce, "To a zo da akushi mana." Ya ce a zo rai kamar turai. Aka zo da turai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ya yawata a cikin dabino. Sai ce, "To a kira mutane su zo su ci." A Bilal ya ce, da ni da abokin tafiya na wanda manzo Allah ya ce mu kira mutane, ni dai ina cin dabino, in na ɗauki guda ɗaya na ci, sai ya riƙe ƙwallon a hannuna. Sai da na ƙirga na ci ƙwaya 57. Wannan ya ce, ni ma na ga na ci ƙwaya guda 70. Wannan ya ce na ci guda 60. Sannan dabino kuma na nan yadda yake, da yawan shi bai ragu ba. Manzo Allah ya ce, to a je a ije, mun samu abinci ke. Hannun manzon Allah ke wanda Allah ya ce a wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rame. Hannun ma ba naka ba ne, hannun Allah ne. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim wa man nakatha fa inna ma yankusu ala nafsi. Ai hannun ba na annabi ba ne, hannun Allah ne. To hannun Allah ko kai ko dan uwa, hannun Allah kai ko dan uwa. A mutum ne fa yan uwa, muna ji muna gani da wayanmu da hankalinmu, yan uwa, da hurhuran nan namu, zai je ya fashi ya samu kuɗi, ya gina gida, ya sai moto Prado mai tsada, ya yi wannan ya wancan, sai a ce wai ya samu yardan Allah. Ko ba haka ake cewa ba? Wai ya samu yardan Allah a cikin zaluncin bayan Allah. Wai ya samu mene a cikin mene? To ina wanda ya samu yardan Allah a cikin Allah? Annabi Muhammadu. Ashe don hannunsa ta taɓa dabino ya zama sau kaza, ai ba wani abu ba ne. Ai ba wani abin ba abin ba ko ba ne. Sahabi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me yasa kake makara in zaka shigo gida, in zaka zo sallah? Sai ya ce, Rasulullahi, hanya da duhu kuma ba abokin rakiya. Sai manzo Allah, to sun fito masallaci ne suna gindin bishiya. Sai manzo Allah ya haka, sai tsinko igiya, sai ce, to ga wannan, a riƙa coci da ita. Zai zo masallaci sai ya ɗauko abin shi kawai ya haka yana haskawa. Ashe kaga duk wani maganar toci da maganar waye, duk kayan mu ne ara kawai ake yi. Saboda haka yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Allah, a wajen Allah, to baya da tamka. To duk abin da zaka yi, ana so ɗan adam ya zama kullum ba tunanin komi a zuciyarsa sai Allah. To haka yadda ba tunanin komi a zuciyarka sai Allah, ake so zuciyarka ta zama ba tunanin komi sai manzon Allah. Domin yanzu na mana misali, ba a so ka raba annabi da Allah. In ka raba annabi da Allah, kai za ka yi asara, don Allah ba za ka same shi ba. Shi Allah in ka so annabi ma zai zo wurinka da kanshi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla Ma arsalnaka alaihi. Kuma duk laifin da kai ma Allah.